Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Muryar Talaka. Sunana Hafsat Isiyaku Bello daga tashar Asra 24 TV. Wannan shiri shiri ne da muke tattaunawa akan muhimman batutuwa da suka shafi rayuwar talakawa tare da shiga loko da saƙo don binciko muku abubuwan da suke faruwa. Yau ma ga mu a cikin unguwar Ja'in, Gwale Local Government cikin jihar Kano, inda muke tattaunawa da wata baiwar Allah, ku ji daga gare ta.
To ni dai sunana Fatima daga unguwar Ja'en Gwale Local Government. A gaskiya na tsinci rayuwata cikin ƙalubale kala-kala sakamakon mutuwa ta mahaifin yarana. Ya rasu ya bani da yara 11. Guda ɗaya kaɗai na aure a ciki, to kuma bayan rasuwarsa sai aka yi auren ɗaya. Ita ce yanzu watan ta 6. To a wannan watanni shekarun da yanzu dai shekararsa 6 da rasuwa. A wannan shekara 6 babu wanda ya zo ya duba ni ko ya duba yarana, ya muke ci, ya muke sha, sutura, makaranta, rashin lafiya, duk ni ce. Sakamakon yarana ƙanana ne. Mazan da suka taso na kai su gurin aiki, to koya suke yi, har yau ba wanda ya tsaya da ƙafafunsa. Gashi sakamakon mahaifinsu bai mutu ya bar mana komai ba, wannan gidan da muke ciki ma alfarma ce aka ba mu shi aro. To yau nan ya faɗi, gobe nan ya ruguje, yau nan ya ruguje, nan ya ruguje. Mai gida ba shi ne da alhakin gyara ba, mu ne da muke ciki muke da alhakin gyara. To Allah bai hore mana mun gyara ba. Babu ƙofa, kullum a cikin barazanar rayuwa muke. Ba dama in fita sai da wannan, sai dai in bar mutumin yara su jire min cikin gidan. Ba mu da banɗakin kirki. Ga mu nan dai rayuwa muna cikin tagayyara. Ba mu da wani kowa, ba mu da wani mai taimaka mana, dangin ubansu gaba ɗaya kowa ya juya mana baya. Sai mazan na da nake da su guda 6 ne, mata 5. Yanzu an yi auren 2. Shi kafin ya rasu aka yi auren ɗaya, bayan ya rasu ni ne ƙoƙari na aurar da guda ɗaya. Sakamakon haka ma yanzu har yanzu akwai irin bashin katifarta da ake bi na, wallahi ban samu na biya ba. Yau ba da haƙuri, gobe in ba da haƙuri. Har ana za a je ma gidan mijin a tona asiri a ɗauko katifa. Gaskiya ba wanda ya wani hoɓɓasa, ba wani wanda ya zo ya mana wani hoɓɓasa. ‘Yan uwana suna taimaka min da abin abinci in na je na kai kukana. Amma in ba zuwa na ce a taimaka ba, ni kuma ba na son haka. Ba na son yawan zuwa in ringa cewa a taimaka, a taimaka mu. Shine kawai na rabu da su. Na ja gefe muke rayuwa daga ni sai ‘ya'yana. Mun samu Allah, ba mu samu ba ma Allah. Gaskiya fi sabilillahi sau ɗaya ne. Sau ɗaya ne yaro na zai je aiki, shine mai ɗan dama yake bani 2,000. Ni kuma in yi ƙoƙarin cuku-cuku yanda zan yi mu ci sau ɗaya. Daga wannan sau ɗaya sai kuma Allah ya kai mu washe gari. Shine. Karatun yara ba sa karatu. Ba sa karatu, na haƙura da karatunsu. Suna islamiyya, islamiyya an ɗauke su ne kyauta. Sakamakon muna da maƙoci da yake makaranta, ce ina da shi in ka ba ni da shi ma su je makaranta. Shi dai baya son ya gansu a unguwa suna zaune, amma ba sa boko, ba sa boko. Gaskiya karatu ya fi ƙarfi na, ko ga siyan littattafai, ɗinka yunifom, duk ba zan iya ba gaskiya. Wallahi wannan banɗaki dai a haka inda ka gan shi haka yake. In za a shiga a tsuguna sai ka sa wani a waje ƙofar gida ya zauna ya jire maka, na ciki kuma kar ya fito. To a haka muke rayuwarmu. A'a, da rana sai dai mu roƙi maƙota. Sai dai mu roƙi maƙota mu ce dan Allah za mu shiga uzuri. To yau da gobe shi ma maƙoci zai gaji. Fata na ni Ubangiji kullum abin da nake roƙa, Allah ya hore mana matsuguni, mahallin da zan zauna in kula da tarbiyyar yaran nan. Shi ne kawai fata na, samu matsuguni ko ya yake, ko ɗaki ɗaya ne, sakamakon wannan ɗakin da muke ciki da ni da mazan su suna cikin ɗaki, ni ina falo. Saboda ba zan bar su a ciki ba, ni ina ciki su su zauna a nan, ban yadda ba sai na ga shigowarsu kowa ya shiga ciki, ɗaki ɗaya muke kwana da su. Nake roƙon fatan wanda Allah ya horewa a taimaka mana matsuguni ko ya ike. Adadin shekaru shine babba Abba zai yi 20 zuwa da 1, shine wanda yake fita yake nemo min wannan 2,000 da na gaya maka yake bani, muke yin girki sau ɗaya da shi. Hashi tare muke kwana wallahi. Wadda take babba ita ce 19, yanzu ta gama makaranta, ga ta can muke zaune da ita. Nake ɗan siyo ulu in bata ta yi saƙa. In ta yi hula guda ɗaya Allah ya kawo mai siya sai mu siyar sai mu daɗa siyo wani, haka muke. Haka muke gwamutsuwa dukkaninmu ɗakin, ai ka gani guda ɗaya ne. Gaskiya sai dai idan shi zai ɗauki nauyinta na komai da komai. Kwanan nan ne na ‘yar uwarta ban ji daɗi ba, har yau ban biya bashin da ake bi na ba.
Allah ya kawo saurayi, zan fito in gaya masa to fa marainiya ce. In ce marainiya ce, ba ni da hali, ga ta nan. In yana so yi mata. Ni dai ina roƙon al'umma wanda duk Allah ya bawa dama ya taimaka min, ya taimake ni inda Allah ya taimake shi, ya taimaki waɗannan yaran ko bayan raina ba a san su wane ne ba, ba a san wa aka haifa ba sai Allah. Wajen makarantarsu da sana'a haka nan in za su yi su bar wannan kanikancin, saboda yanzu mai ma yayi tsada, aikin ma ba samu ake yi.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na wannan satin. Ku kasance da Asra 24 TV domin ganin da wa za mu kasance a sati na gaba.